Bayan hukuncin bulala da aka yi wa amarya da angon masu aure a kan sadaki 3,000 a jihar Bauchi, 'yan jarida sun tattauna da angon, sun tattauna da amaryan, inda angon ya bayyana wa 'yan jarida cewa lallai abin da suka yi sun yi kuskure, shi da abokansa suka taru suka ɗaura masa aure tare da wato ainihin ita budurwan tasa. Ita ma ta yi nadama kuma ta yi ƙarin bayani dangane da wannan matsala, kuma ta yi kira ga sauran mata dangane da abin da ta aikata su guji aikata irin wannan abu domin kuskure ne. 'Yan uwa, za mu sanya muku cikakken wannan rahoto, muna da tsokaci a ƙarshe.
Ce ya gamsu da wannan hukunci da hukumar Hisba ta yanke a kansa, kuma yana fata ya zama izina ga 'yan baya masu tunanin aikata irin wannan mummunan ɗabi'a.
Sunana Muhammad. Muhammad Mustapha.
Gaya mana abin da ya faru, sannan kuma ya ka ji a
Ni ne da abokai muka haɗu da budurwa da aka ɗaura mata aure. Kuma gaskiya ne abin da ya faru mun san ba daidai ba, mun yi kuskure. Allah ya ba za mu sake ba, wani ma namu ba za mu bari ba shi shawara ya haka. Wannan magana ya dama na shi.
Kana nufin ka yi nadama a kan
Na yi nadama sosai in Allah.
Ya hukunci na aka maka, ka gamsu da irin hukuncin da aka yi?
Na gamsu da shi 100%. Muna godiya ne da aka gwada mana mun yi kuskure, ga shi kuma abin da ya faru. Kuma in Allah da mun ɗauka ba za a sake hakan ba da yardar Allah.
Ita ma da take ikirarin ita ce amarya ta zanta da 'yan jaridu, haka zalika ita ma ta gamsu da wannan hukunci da aka yanke mata, ta kuma kira ga 'yan baya da kar ma su fara.
Nadama kika yi da wannan aiki da kuka yi?
Ina ga ba mu san shi ba.
Kin yi nadama abin da kika yi?
Eh.
Wani irin wahala kika shiga tsakanin kama ku zuwa yau?
To, ba yi faɗa.
Kina da wani shawari da ki ba ma ƙawayen ki mata a gida da sauransu
Kar ma su
kan irin waɗannan ayyukan?
Kar ma su fara. Kar ma su fara.
Kamar yadda muka faɗi a baya, manufar wannan mataki ita ce kare tarbiyya, mutunci da kuma tabbatar da cewa aure ana gudanar da shi ne cikin tsari mai kyau da girmamawa na koyarwar addinin Islama.
Daga ƙarshe an samu wasu ma'abota social media wanda ba malamai ba ne, ba ma'abota ilimi ba ne, ba ɗaliban ilimi ba ne bare su ba da fatawa. Suna suka, suna cewa ba a yi musu adalci ba wannan hukunci da aka ɗauka, tunda ga abin da ya faru, sun ɗaura wa kansu aure. Wanda wannan magana da matasa suke yi ma'abota social media ba daidai ba ne, kuskure ne, domin abin da hukumar jihar Bauchi ta yi, ta yi abin da ya dace. Kai, akwai abin da ya halatta a musulunci, amma saboda toshe kafar wata ɓarna malamai sukan haramta ta, ballantana wannan aure da aka ɗaura shi haramtaccen aure ne. Kamar yadda kuka ji, shi da abokansa suka zauna suka tsara kuma suka ɗaura wa wato ainihin wannan aure. Aka samu shaidu, aka samu waliyi, aka samu wakili, aka samu sauran masu wato ainihin shaida, har ma da limamin da ya wato ainihin ɗaura aure. Wanda insha Allahu ta'ala jami'an tsaro suna nan suna bincike domin kamo wasu ɓangaren waɗanda suka jagoranci wannan ɗaura auren da bai wato ainihin inganta ba. Wanda in aka ce za a bar irin wannan ƙofa ta ɓarna, to za a ci gaba da yi kenan. Daga zaran matashi ya ji kawai yana so ya aure, sai ya tara abokansa su ɗaya, a zaɓa waliyi da wakili, a yi limami, a siyo goro, a yi waye-waye kamar yadda waɗannan matasa suka yi. Kun ga wannan ba ƙaramar ɓarna ba ce za a haifar a bayan ƙasa. Saboda haka muna wato ainihin godiya da wato ainihin yabo da jinjina ga jami'an Hisba ta jihar Bauchi akan wannan namijin ƙoƙari da suka yi, kuma suka ɗauki mataki a lokacin da ya dace, kuma suka zartar, kuma suka yaɗa domin ya zamto izina ga sauran al'umma baki ɗaya. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa wannan hukunci da hukumar Hisba ta jihar Bauchi ta ɗauka, sauran wato garuruwan da muke da shi, hukumar Hisba ta jihohin su ɗauki mataki ko kuma su dinga ɗaukan irin wannan mataki, bi ma'ana Hisba ta jihar Bauchi ta zamto abin koyi ga sauran garuruwa wajen bincike da zaƙulo waɗanda suke ƙoƙarin ɓata tarbiyya da wato ainihin karantarwar addini domin hukunta su. Alhamdulillah, a jihar Bauchi ba a samun ire-iren waɗannan kwamacala, amma idan muka duba Kano, duk da ba a taɓa samun wani Wato ainihin haɗaka irin wannan ba ko makamancin shi a jihar Kano. Amma idan mun duba, abubuwa da suka fi wannan ma sun faru. To amma wannan mataki da Hisba ta jihar Bauchi ta ɗauka, ina so in yi amfani da wannan dama wajen kira ga dukkanin jami'an Hisba da suke faɗin ƙasar nan da su yi koyi da abin da Hisban jihar Bauchi ta yi a daidai wannan gaba. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.